Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ziyarci birnin Maiduguri don ganewa idansa irin barnar da ambaliyar ruwa ta yi. Akalla mutane takwas ne suka mutu, sannan wasu da dama suka makale a ƙarƙashin buraguzai bayan rushewa wani bene a Saliyo. Hakanan za ku ji cewar Iran ta sha alwashin baiwa mata cikakken 'yanci tare da inganta alaƙar diflomasiyyar ta da ƙasashen waje. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ziyarci Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno, a jiya Litinin domin ganewa idansa halin da jama'a ke ciki sanadiyar ambaliyar ruwa da ta afkawa birnin. Shugaban ya ziyarci wasu daga cikin wuraren da aka tsugunar da waɗanda suka rasa muhallansu, sannan kuma ya yi alkawarin cewa gwamnatinsa za ta taimaka musu, kamar dai yadda za a ji a wannan rahoto na Bilyaminu Yusuf.
Da isowar shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya wuce ɗaya daga cikin sansanonin da aka ajiye waɗanda ambaliyar ruwa ya shafa da kuma fadar Shehun Borno. Yayin da yake jawabi ga ɗaruruwan 'yan gudun hijira a sansanin Gwamnan College, shugaba Tinubu ya jajanta musu da abin da ya faru, kuma ga abin da shugaban ƙasan ke cewa.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Na zo in jajanta muku, kuma za mu ci gaba da muku addu'a, kuma ina son in tabbatar muku cewa za mu taimaka muku, za mu taimaka muku. Allah ya albarkace ku.
Wasu daga cikin 'yan gudun hijira da na tattauna da sun bayyana irin bukatun da suke da shi da kuma taimakon da suke so a wannan lokacin.
Ya duba halin da muke ciki, abin da Allah ya saukar mana wannan ya taimaka mana, shi ma ya dan duba ya taimaka mana.
Ya bi anguwa anguwa ya duba inda ya rushe, a tallafa mana, a dan gyara mana, saboda mafi yawa marasa ƙarfi ne, wasu kuma haya suke, kamar mu ma inda muke ciki haya ne.
To sai dai zagayawan da shugaban kasan bai yi wuraren da ambaliyar ruwan ya yi barna ba da ma wuraren da aka tafka asarar rayuka da dukiyoyin al'umma yasa wasu da matsalan ya shafa kamar Malam Adamu Dan Bana suka hakan bai musu daɗi ba.
Wannan abun bai mana daɗi ba jin irin wannan bayanin, domin ya kamata da ya zo ya jajanta mutane, ya biya ga irin asaran da aka yi, ya dan yawata garin ma ya ga irin yadda mutane suka kata da yadda mutane suka rasa mahallansu, domin in ma taimakon zai yi musamman zai yi.
Yanzu haka dai al'umma da ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa sun zuba ido su ga irin tallafin da gwamnatin tarayya za ta yi a daidai lokacin da ake ci gaba da fama da kalubalen jin kai, ba ma kawai a sansanonin da aka ajiye al'umma ba, har ma da sauran sassan birnin Maiduguri. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Kamfanin tace albarkatun man fetur na Najeriya NNPCL ya ce akwai yiwuwar farashin litar man fetur ta haura naira 1,000 a wasu sassan ƙasar cikin gidajen mansa da ke faɗin ƙasar. Hakan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce ya yi kiyasin hakan ne bisa la'akari da yadda ya siyo man daga matatar man Dangote a cikin wannan wata na Satumba. A cewar sanarwar, farashin litar man fetur a gidajen man NNPCL a jihar Legas zai kai naira 950, a Sokoto da Abuja ya kai 992, a Oyo ya kai 960, sai jihohin Kano da Kaduna ya kai 999, a jihar Rivers 980, sannan a jihar Borno kuma yana iya kai naira 1,000 da naira 19. Kamfanin ya ce bisa tanadin doka da ta samar da kamfanin, ya ce ba gwamnati ce za ta kayyade farashin kuɗin ba, ɓangarorin da abin ya shafa ne ke da haƙƙin yin hakan. Bayanai daga jihar Kaduna a tarayyar Najeriya na cewar mutane da dama ne suka rasa rayukansu sakamakon wani hatsarin mota da ya rutsa da su a yankin karamar hukumar Lere a lokacin da suke ƙoƙarin halartar taron Maulidi. Akwai dai rahotannin da ke cewa akalla mutane 35 ne suka rasa rayukansu. Don jin ƙarin bayani kan lamarin ne kuma muka tuntuɓi babban kwamandan hukumar kare aukuwar haɗurruka ta Najeriya da ke wato reshen jihar Kaduna, Kabiru Yusuf na Dabo.
Ke a cikin gari ne nan jikin primary school ta nan Saminaka. Abin da ya musabbabi shine akwai wata J5 da ta ɗauko yara za su je maulidi. Direban nan yana gudu, maimakon ya kauce wa wani rami ya je ya samu trailer suka yi gaba da gaba. Ka ya ɗauke mu awa ɗaya muna wannan aiki, kuma muka tabbatar mun ɗauki gawawwakin da suka mutu, waɗansu kuma da suka ji ciwo muka kai su asibiti. Amma lokacin da muka gama wannan aiki, ni dai na ƙirga gawa mutum 15 suka mutu, kuma sama da 43 sun ji ciwo. Na samu labari an ce an sake samun karuwar rashe-rashe na Waɗanda aka kai asibiti, kuma laifi kacokan yana kan wannan direban J5 ɗin da ya ɗauko mutane a ciki sama da mutum 49 zuwa 50. Shi Allah ya mishi rasuwa, in ba dan haka ba dole ne mu da 'yan sanda mu gurfanar da shi a gaban kotu, kuma duk abin da doka ta kama za a mishi za a mishi. To amma da yake yanzu ya rasu, kaga ba wani abu da za mu yi illa iyaka mu musu addu'a Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan.
Kwamandan hukumar kare aukuwar haɗurruka reshen jihar Kaduna, Kabiru Yusuf na Daba kenan. 'Yan bindiga sun kai hari ofishin 'yan sanda da ke yankin Umunze da ke karamar hukumar Orumba ta Kudu a jihar Anambra a tarayyar Najeriya, inda suka kashe jami'an 'yan sanda biyu tare da kuna ofishin. Rahotanni sun nuna cewar maharan sun yi amfani ne da bama-bamai da bindigogi a lokacin da suka kai harin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Anambra, SP Tochukwu Ikenga, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce an tura da dakarun tsaro da suka hada da 'yan sanda da sojoji don bin sahun 'yan ta'addan. Fitattun mutane a sassan duniya da suka hada da waɗanda suka taɓa lashe lambar yabo ta Nobel irin su Denis Mukwege da kuma Wole Soyinka sun bayyana ci gaba da tsare hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad a matsayin wanda ya saba wa doka. Achille Mbembe, marubuci kuma malamin falsafa a wato ɗan asalin ƙasar Kamaru, na daga cikin waɗanda suka rattaba hannu kan buɗaɗɗiyar wasiƙar da ke kira a saki Bazoum.
Mohamed Bazoum a été abandonné à ses
Zancen gaskiya shine an sallama Bazoum Muhammad ne ga mutanen da ke ci gaba da tsare shi. A wannan rubutacciyar wasiƙa muna son tunawa duniya mummunan kuskuren da aka tafka ta hanyar ƙyale mutumin da bai aikata wani laifi ba ga hannun waɗannan mutanen domin ci gaba da tsare shi. Shi da matarsa ba wasu na zaman gidan kaso ba ne, a'a, garkuwa ne mahukuntan wannan ƙasar ke yi da su ba tare da an ba su hakki su na tuntuɓar sashen shari'a ba. A ganin mu harkar mai sauƙi ce, bai kamata a ci gaba da tsere Bazoum Muhammad ba muddin ba a tabbatar masa da irin laifin da ake zarginsa da aikatawa ba. Babu wani ci gaban da Afirka za ta riƙa tunkaho da shi muddin aka ci gaba da aikata irin haka.
L'Afrique ne va pas se développer avec des pratiques de ce genre.
Achille Mbembe kenan. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Akalla mutane takwas ne suka mutu, ciki har da yara uku, sannan wasu da dama suka makale a ƙarƙashin buraguzai bayan rushewar wani bene mai hawa bakwai a babban birnin Saliyo. Hukumar kare aukuwan bala'o'i ta ƙasar ta ce da misalin ƙarfe 12 agogon GMT na jiya ne ginin da ke gabashin birnin Freetown ya rushe. Hukumar ta ce daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu akwai maza uku da mata biyu, sai wasu yara mata biyu da kuma wani yaro, dukkaninsu 'yan ƙasa da shekaru 5-5. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya sha alwashin tabbatar da cikakken 'yanci ga mata tare da inganta hulɗar diflomasiyya tsakanin ƙasarsa da sauran ƙasashe. Ya dai bayyana hakan ne a jawabinsa na farko ga manema labarai tun bayan hawansa kujerar shugabancin ƙasar. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugaban na Iran ya shaida wa manema labaru a yayin jawabinsa na farko cewa ya zama wajibi duniya ta dakatar da kisan kare dangi da Isra'ila ke yi a Gaza, sannan ya bayar da shawarar samun haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi tare da musanta cewa da aka yi ya aika wa mayaƙan Houthi na Yemen makamai masu linzami kwana guda bayan da suka kai wani hari a tsakiyar ƙasar Isra'ila. Kana shugaban da sauran manyan jami'an siyasa da na sojin ƙasar suka zargi Isra'ila da kisan wani shugaban Falasɗinawa tare da lasar takobin ɗaukar fansa, amma ya zuwa yanzu bata kai farmakin ramukon gayyar ba bisa fargabar yin hakan zai iya haifar da mummunan yaƙi da ka iya bazuwa zuwa wasu sassa da ke makwabtaka da su. Yayin da yake jawabi kan batun samar da cikakken 'yanci ga matan ƙasar ta Iran daga takurawar 'yan sandan tabbatar da da'a, shugaban na Iran ya lashe takobin soke ayyukansu na tilastawa mata sanya hijabi a duk lokacin da za su fita waje, tare kuma da batun cire takaita amfani da yanar gizo wato intanet. Kana shugaban na Iran a cikin jawabin nasa ya bayyana cewa a shirye gwamnatinsa take wajen ci gaba da alaka da Amurka.
Ambaliyar ruwa a tsakiyar nahiyar Turai ta yi sanadiyar mutuwa akalla mutane 18. Wani masani ɗan jihar Borno a tarayyar Najeriya, Dr. Aliyu Dala, ya danganta ambaliyar ruwa da ta mamaye akasarin birnin Maiduguri da sakacin jami'an gwamnati.
Dr. Dala, wanda ke cikin ƙungiyar ƙwararrun 'yan arewacin Najeriya mazauna Turai, ya ce sun yi nazari akan matsalar ambaliyar kuma sun gabatar da rahoto akan matakan da ya dace a ɗauka, cikinsu har da na Maiduguri, amma babu abin da aka yi a kai. Ga da yadda tattaunawarsu ta gudana da Bashir Ibrahim Idris.
Dr. Aliyu Dala, masani kuma mai bincike, ka yi zargin cewa akwai sakaci akan ambaliyar da aka gani a Maiduguri, ko za ka yi wa masu sauraronmu bayani dangane da wannan matsayi?
To, a shekara ta 2023 mun tsaya mun duba mun ga abubuwan da ke faruwa, sai muka yi wani policy document, muka rubuta, muka ba da shawarwari yadda ya kamata za a guje wa ambaliya da ke faruwa, kusan wanda ya zama ruwan dare tun daga wanda ya faru a 2012 har wanda ya sa faru a 2022, wanda ya affecting yawancin states ɗin arewan nan ya shafe su. Ɗaya daga cikin shawarwarin da muka bayar shine maganan cewa ya kamata a yi recharging ɗin tafkin Lake Chad saboda a guje wa ambaliya. Dama yawancin dam ana saka su ne a wurin magudanar ruwa ko kogi ko wani abu haka saboda ya tattare ruwan, ya controlling ɗin wucewar ruwan. To, abin da ya faru sai kasance shi wannan River Ngadda din yana zuwa ne sai zuba ruwan shi a cikin Lake Chad. Amma da ya kasance shi wannan kogin ya tattoshe da sauransu, ba a yi dredging din shi ba, an yi sakaci, an bar abin ya lalace, an yi wasu sun gini ta wurin, wasu sun yi wasu abubuwa ta wurin, sai ya kasance bai da wannan daman da zai tura ruwan zuwa lake. To, abin da muka gaya wa gwamnati su yi kenan wancan shekarar 2023, muka ba su shawara. To, so shi yasa abin nan hakan ya faru.
Wato rashin bin matakan binciken nan da kuka yi shine kai ga aka samu aka shiga wannan yanayi.
Kwarai da gaske, rashin bin wannan shawarwarin da aka bayar, dan da an ce an bi wannan shawarwarin, gwamnati ana zabanta ne saboda ta yi abin da mutane ba za su iya yi wa kansu ba. Kuma wannan maganan magudanan ruwan nan, maganan dredging din ruwan kogunan nan, maganan dam ɗin nan, maintaining din su, duk wannan haƙƙin a rataye akan gwamnati yake. Zunzurutun sakacin da aka yi na gwamnati bayan gwamnati, sai kasance kashi uku ma suke iya tura ruwan, sai kasance shiri Lake Chad din karan kansa ya shanye, ya zaman duk yana cikin abin da masana suka ce ya jawo su Boko Haram da sauransu saboda rashin kula da wurin.
Na'am, to a matsayinka na ɗan asalin jihar Borno mazaunin Turai, wani irin matakin gaggawa ya kamata a ɗauka?
Maganan gaskiya shine yanzu halin da mutane suke ciki, a samu tukun a samu balance. Naga ana ta ƙoƙarin taimakawa da sauransu. Amma na biyu shine dole ya kasance maganan dam ɗin nan, a yi ƙoƙarin a gyara maganan dam din inda ya lalace da sauransu, a yi maintaining din shi, a ƙara capacity din shi. Na uku, sai a koma River Ngadda ɗin nan, shi a fara dredging ɗinsa, ba zai kai kuɗin nan ba, kuɗin ba zai yawa ba, a haɗa shi da Lake Chad, ba zai wuce kilomita 100 100 100 zuwa 150 ba.
To yanzu kaddara hukumomin jihar Borno da Najeriya suna sauraron ka, me zaka ce musu?
Dole ne gwamnati ta kira masanan nan a zona, a samu a fara costing ɗin abubuwan, a ga yadda za a fara aikin nan da wuri, saboda muna da shekara ɗaya at least yanzu, in Allah ya taimake mu, kamin wani shekaran da damunan zai zo, a samu a ga abin da za a iya yi. Kuma yanzu haka a duniya ta ci gaba, za ka iya monitoring ɗin level ɗin ruwa, za ka san lokacin da za a yi ambaliya, banda ma maganar weather forecast da sauran.